Sallah yake rufe idanu. Malam na tambaya cewa mutum ne yake sallah shi yana rufe idanuwansa. Tambaya yake yi, ya dace ko bai dace ba? Babu shakka lokacin da mutum ke sallah, abinda aka so ka yi shine idanuwanka nan ya ringa kallon inda da ka yi sujudu, haka aka fi so. Amma wala Allah kana sallan ko tunani na jama hankalinka, kuna fahimta na, ko kuma saboda wani dalili shi za ka ga cewa in ka rufe idonka za ka iya ka concentrate, kana fahimta na, hankalinka ya riƙe, ka iya kai sallah yadda ya kamata, la kharj, babu damuwa. Amma dai mafi a'ala shine ka bari idonka na kallon inda kake sujud, haka aka fi so. Saboda kar mutum na sallah yana kalle-kalle, ido na nan, ido na nan, ido na nan, ba daidai ba ne. Amma in ka gani cewa in na saya cikin sallan kai ya saba maka duban nan ba ka iya, sai dai ka duba nan, ka duba nan, to da kai ta dube-dube kuma ka rufe idonka. Amma mafi alheri shine ka duba inda aka ce ka duba, shine wannan zai fi maka. Kana fahimta? Na taba zuwa masallaci wani rana, ranar Juma'a, na ga wani bawan Allah yana saye lokacin limami na hutuba, ya zo zai yi nafila, ya riƙa tasba hannun shi yana jan tasban. Ni ban sani ba ana sallah na jan tasba jama'a. Bayan yana jan kuma sai kaga yana haka, sai kaga yayi haka, sai kaga yayi haka. Nace to wannan ko aljanu yake ma magana ne ko wane ne, wallahu ta'ala a'lam. Kuna fahimta na? Shi sallah lokacin da mutum ke cikin sallah, Allah ya ce hafizu ala salawat. Kuna fahimta na? Mutum yi concentrate cikin sallah domin kana munajaci ne da Allah jalla wa ala. Bisa ba son ka yi ta kalle-kalle ko idonka ko kuma ka yi ta motsin da baya da alaka da sallah, sai dai in ya fi karfinka. Kana fahimta ko? Allah ya sa mu gane. Wa alaikum assalam.
Awan tambaya na ne, abin da an ce za a yi sallah akwai mabudi addu'an da ake buɗewa.
Na'am.
To, mutum ba ka iya ba ko ba ka koyo ba sai kana sallah a wurin gidan da
Malam na tambaya cewa ya ji an ce kafin mutum ya fara sallah akwai wani addu'an da ake cewa wai na buɗe sallah, ana ce ma du'awul istiftah, addu'awul istiftah, addu'a na buɗe sallah. Shine ke tambaya, to in mutum na ta sallah bai iya ba, to wannan kuma ya sallan shi yake? Allah ka sa mu dace. Babu shakka du'awul istiftar, addu'an da ake buɗe sallah da shi, shi sunna ne na Annabi Muhammad, wanda Annabi ya karantar, kuma Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani Annabi ina sallah. Don haka yana cikin sunna na Annabi Muhammad lokacin da dai yi sallah, bayan ya fuskanci gabas kuma ya fuskanci dai yi sallah, in yi takabira ya yi Allahu akbar, zai ce subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala, subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaddak wa la ilaha gairak. Kana fahimta ko? Allahumma ba'id baini wa bainal khataayaya kama ba'idat bainal mashriq wal maghrib. Akwai shi daban-daban. Wannan addu'a ana ce mai addu'a wal istiftar, addu'a ne na buɗe sallah. To in ka iya wannan kayi da yafi, saboda shi kwaikwayo ne ga Annabi Muhammad. Amma in mutum bai yi ba, bai nuna cewa sallan shi bai yi ba, saboda sallah yana da rukunai. Kana fahimta na? Duk rukuni da ya gudu cikin sallah, to sallan nan bai complete ba. Amma wannan ya zama mustahabbi wanda ana son ka yi, kai ƙoƙari ka koyo. Kana fahimta na? Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jaddak wa la ilaha gairak. Duka duka kenan. Ko kuma Allahumma ba'id baini wa bainal khataayaya kama ba'idta bainal mashriq wal maghrib. Kuna fahimta na? Allahumma naqqini har zuwa ƙarshe. Sannan akwai su daban-daban wanda an fi son ka yi. Amma in baka yi wannan ba, bai bata ma sallan ka ba, amma in ka yi yafi. Da haka ka koyo yafi. In mutum bai iya ba yanzu yake sallah, ba ce sallan shi bai yi ba, amma ka koyo ka yin, saboda wannan shine kwaikwayo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata malam ya fahimce ni.